Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu rafi'u darajatul wadudu kasfil ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. 'Yan uwa na duniya gaba ɗaya, ga sirrin nan. Ina so in bayar na maulidi. Kaga fatan nan? Fatan kura. Ina son yi aiki na maulidi, ina son bayar. Sirri na maulidi tun yanzu ina son bayar. Duk wanda ya ji bidiyon ya karanci bidiyon saboda ya adana. In ka yi niyya sai ka yi, in ba ka yi niyya ka bari. Amma raina cike ne yau, raina ɓace ne sosai. 'Yan uwa, TikTok ya lalace. 'Yan uwa, TikTok ya lalace. 'Yan uwa, ku yi hattara. 'Yan uwa, ku yi hattara. 'Yan uwa, ku yi hattara. Abin da ya sa na yi wannan kalmomin yau, akwai waɗanda sun tura mun receipt, receipt, receipt da suka tura wa mutane kuɗi, waɗanda sun ce ni da su muna wuri ɗaya. Suna zuwa gidana sai su ɗauki hoton gidana ko su yi bidiyo ɗin gidana su tura wa mutane, wai su yarana ne bana nan. Ƙarya ne. Yarana duka babu wanda zai karɓa kuɗi a wurinka. Sai dai su ce bari in haɗa ka da malam. Bara ku yi tayi da su ma, duk wanda ka yi tayi da shi ba yaro na ba ne. Ka gane? Duniyan yana da girma, mutum ka tsaya da kanka mana, ba ya fi ka ringa jinginuwa jikin mutum kana cutan al'umma ba. Sai sa ɗazu muka sauke Kur'ani, na yi tsinuwa. Duk wanda ya bibiye ni akan abun da ba hakkinsa ba, ko kuma wanda ya shiga rayuwa na ba gaira ba dalili, Allah ka saukar mishi da bala'i, kuma masu shi za su mutu fa. Yawanci ma za ku ji accident ne, a cikin accident suka mutu. Saboda me yasa? Da ƙarfen mota wanda ya taɓa accident, da wannan ƙarfen na yi aiki. Ƙarfen ma ina so in ba da wannan sirrin. Na saukar na Kur'ani da adda da wuƙaƙe 222. Da shi muka yi aiki tun da safe har mangariba tukunna muka gama aikin. Da muka gama aikin, billahi tsaban ƙarfin aikin dukanmu mu tara ne, dukanmu mun kama da ciwon kai. Sai da muka kwantar da shanu muka yanka. Naman shanun a wannan ƙauyen muka raba. Saboda alhamdulillah wa shukura gidanmu ba dai nama ba, nama mu bar zancen shi. Tsaban 'yan adam yau raina ya ɓaci sosai. Receipt ɗin da aka tura mun wanda suka cuci mutane, suka yi damfara mutane, receipt ɗin da na zo aka tura mun da muka yi lissafi naira miliyan 4 babu 5,000. Miliyan 4 fa babu naira 5,000 kacal a cikin miliyan 4. Su ce su ne ni, su ɗauki hoto na su ɗaura, su sa bidiyoyi na, sai su je su haɗa da wani tsofonsu. Mai gida, ka tsaya da kanka mana. Eh? Ba sai ka jingina a kaina ko ka sa ni a cikin matsala ba, ka tsaya da kanka. Mutane kuma suna nema na hannu bibbiyu, ni ba a samu na haka. To idan baka same ni ba sai ka wani ya cuce ka, ka yarda. Na gaya, na maimaita, na gaya ya fi sau 10,000. Idan Allah, idan baka ji murya na ba, kar ka tura mutum kuɗi. Account number na ɗaya ne, GT Bank ne. GT Bank ma lamban nawa 0685457. Ka gane? 7 1 9, sai sauran lamba ɗaya. To wannan yanzu duk wanda ya tura maka lamba, account number na, idan an tura kuɗi musamman wallahi ni na karɓa. Amma in ba wannan account number aka tura ma ba, ƙaryan su ne wallahi. Akwai wanda na san su a ƙarƙashi na, sun sani na san su, da ni suke amfani suna cin haram. Ni dai na riga na yi tsinuwa. Tabbas kuma Allah sai ya saukar musu da balbalin bala'i. Saboda raina ya yi kuka yau. Ku cuci al'umman mutane da sunana. Ni da za mu yi magana aiki da kai ma sai mun gama, sai na gama maka bincike, na gama komai tukuna zan ce ma ai aiki kaza kuɗin shi kaza ne. Ban taɓa yanke wa mutum kuɗi da fes fes, shaf shaf ba. Kuma idan ka ce za ka tura mun kuɗi, baran ƙara kiran ka ba, baran ma voice note. Sai in kai niyya za ka tura. To za ka ji su, su za su dame ka, ka tura kuɗi, ka tura kuɗi. Kana tura musu kuɗi za su yi blocking naka. Kuma yarana ne da a gidana suke suna cin abinci suna sha. Ba alherin da bana musu. Babu manyan wayoyi, rigan sawa, hatta motoci na suna hawa. Suna zuwa gidana suna cin abinci, suna yin caji don gidana 24 hours wuta. Ka gani? Sai su yi amfani da kiran da jama'an suke mun. Ka san kiran da ake mun yanzu, wayoyi na guda huɗu ne.
Daga baya ne ni ne na yi cancel ɗin duka uku na riƙe ɗaya. Suna ɗaga waya ai. Kwanakin baya ina ba da lambobi har suna ɗaga waya, kana magana da su sai su kira ni a waya su haɗa ni da ku. Da na ga suna yin zalunci suna zala dan ɗan haram ɗan haram ne mai gida. Ko da ka ɗauke shi ka cire shi a rana ka sa shi a inuwa zai saka a wuta. Ɗan haram mutum ba zai iya riƙe shi ba. Maci amana ne. Duk wanda ka gani Muhammad na watsar da shi, billahi lazi ba ɗan halak ba ne. Saboda ni ban da girman kai, ba ni da irin abun da ake cewa girman kai. Amma in na ganka kana cutan al'ummar mutane zan tsane ka. Saboda me yasa? Dan Allah na shiga cikin harkan ba don neman suna ko neman followers ko son kuɗinka ba. Ai ina gaya dare da rana ka bar kuɗinka, kar ka kira ni, kar ka yi min godiya. Wayannan tsinannun 'yan alatsinan nan sun tashi ba su da aiki sai cutan mutane. Na roƙi Allah yau, gobe za mu yi, jibi za mu yi, gata za mu yi. Allah ya saukar musu da balbalin bala'i ko ina suke. Ni kuma na tsine maka ka zauna ka jira. Yawancin shi sati ne. Idan kana so kai ma ka zamo irin bakina zan gaya ma bai da wuya ma za ka nema bishiyan kaɗanya ne ka karyo ashuwaki a ciki sai ka saka a makabarta ka bari ya kwana. In gari ya waye ka ciro ka zo ka wanke. In ka yi ashuwaki da shi duk ranar da jini ɗan jini kaɗan ya fita a harshenka ka aje, duk wanda ka tsine wa bala'i zai sauka kan shi. Kamar yadda a haƙorinka ya fitar da jini shi a ranar jininsa duka zai zube. Dan jinin ɗan adam in full ne lita 6 ne. Jinin da yake jikin mutum in full ne lita 6 ne. In kuma ka zo baka da lafiya zai zo 4 har 3. Ni bara ka gaya mun pieces ɗin ɗan adam ba, ƙasusuwanka, jijiyoyinka, gashinka, komai naka yanzu na kai. Ai na yi bidiyo a kansu kwanakin baya. Akwai waɗansu mutane an ce wai waɗansu masu shan jini sun shiga duniya. In ka gaisa da su ka ba su ruwa kawai za su sha jininka. Ba ta haka ba ne ba fa. Wannan baƙin tsafi ake kiran shi. Tsafin sunan shi baƙin tsafi da maɗacin baƙin jaki ake yi. Bai da wahala ma. Idan sun shafa a hannunka ne za su ɗan taɓa ka ne. Duk wanda suka ja ka gaya musu an ɗan taɓa sun ba taɓa so bara iya ba. Suna ɗan taɓa ka ne. Garin bayar da ruwan nan za su ɗan goge hannunka. Hannunsu kaɗan a jikinka ba za ka gane ba. To daga nan sun fara amfani da jininka. Zan ba ku maganin su. Zan ba ku maganin shegu za su mutu. Zan ba ku maganin shegu don Allah duk wanda ya ji bidiyo nan ko ba za ka yi ba ka yi wa 'ya'yanka. Idan sun taɓa 'ya'yanka a wurin su za su mutu. Saboda annoban mutum bala'i ne. Raina ɓace yau zan iya ba da sirri ma mara kyau fa. Sai dai mutane ku yi haƙuri. Zan iya ba da sirri wanda idan ka yi ma za ka iya kashe mutum. Raina ɓace ne yau sosai daga mayaudara da mayun nan da 'yan iskan nan da suka shiga cikin TikTok. Kowa malami, kowa malami. Ka je ka yi karatu. Ni fa lokaci na ɓata fa. Shekara nawa na yi ina karatu. Cote d'Ivoire suna da wani ƙauyensu ana kiran wurin Kosu. Na yi wata ɗaya. Na zo Borno na yi wata ɗaya. Na je Tangarala na yi wata 2. Na koma garinsu Abidjan na yi wata 6. Na zo na bar Abidjan kwata-kwata. Na zo na koma San Pedro. San Pedro muna wurin raɓa yana sauka da daddare yana sauka da rana. Sabon itatuwa tsakaninsu da Liberia. Na yi saran manyan itacen nan da ake sarewa da inji. Na yi shekara ɗaya da wani abu. Bargon rufuwa ban da shi, rigan sanyi na shine bargona da injin ɗina shi kenan. Na fita, na fita sati 2 muke yi a jeji tukuna mu koma gari. Idan an zo an zubar da mu a wurin da kwale-kwalen ruwa sai mun yi sati 2 tukuna za su dawo. Don abincin mu sati 2 yake yi. In ya ƙare sai su dawo, mu da muka yi sati 2 su kai mu gida. Wanda ba lafiya je yayi magani asibiti, wanda yake da wani matsala ya je yayi, wanda bai yi bacci ba ya je yayi, sai su kwaso sabi su kawo su. Mu ma time tour namu yayi kuma za mu sake komawa. Mai gida na sha wahala duniya, bargo ma ban da shi. Dan me na shiga wannan saran itace? Dan in samu kuɗi kawai in ba manyan malamai su koya mun sirri. Mai gida ni da kai ba ɗaya ba ne. Na yi biyayya fiye da tunaninka. Na yi biyayya fiye da alamar tunaninka. Ni da kai ba ɗaya ba ne. Akwai sirrin da zan bayar yanzu. Kowa in ya ji ya rubuta da lemun tsami da ƙayan wannan ƙayan aduwa da kuma ƙayan magarya ake yi. Duk wanda ya taɓa ka da maita zai mutu. Ni na gaya. Ka gwada da kan bushiya zan zo in bayar yanzu yanzu. Ba an ce masu shan jini sun shiga duniya suna shan jinin mutane ba? Yanzu ko za a ci ubansu in Allah ya yarda.